Zaunayyansu, kamar a ce garinsu. Yanzu aka ce mana mutanen Afirka ko? Kaga ana cewa baƙin fata ne. In dai da a waje aka ce ɗan Afirka ne. Afirka akwai Najeriya, akwai Nijar, akwai Ghana, akwai Kamaru, akwai Benin, akwai irin su Togo, akwai Nijar, akwai Burkina Faso, akwai Mali ne ko? Kaga duk ana kiran mu da Afirkawa. To wannan saba'i ɗin kamar haka. Maskanihim ko masakinihim, shi kuma kamar a ƙaddara Najeriyoyi, Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar da waye, shine masakin ɗin. To maskan kowanne bigiran da yake zaune. Yanzu ai na san akwai kogi da ya haɗe Najeriya, bari in ɗauki iya Najeriya da Nijar ko? Ba shi ne ake batun wutan NEPA ba? Yarjejeniya aka yi cewa Nijar in ta yi NEPA tata, to Najeriya ba ta samu ruwa ba, sannan kuma balle ma ta yi NEPA. Sai aka bari, amma in Najeriya ta yi sai a raba. Alabashi Nijar ta rinƙa ɗan bai Najeriya wani abu, kuma aka yarjejeniya aka yi wutan NEPA akan haka, su sai ma sun kawo batun. Amma da yake 'yan Najeriya su mutane ne akwai dattawa. Yawwa, akwai dattawa amma na birai. Sai ya zama suka wai daga ɗan motsi kaɗan kawai suka yanke musu wutan NEPA. Amma a lokacin su ma sai suke cewa to kaga mu muka ce za mu yi wutan NEPA yanzu, Najeriya ba ta samu ruwa ba. Yaya 'yan Najeriya suke gani? An lura, to ana nan sai ma sun kana batun kuma su ma sun yi wannan magana. Su ba su tara nasu alƙawarin ba, amma Najeriya ta tayar. Kai, wannan dattawa na Najeriya anya ba su da datti kwa? Wannan dattijan daga hanya ba na datti ba ne ba. To sai ya zama aka yi haka, har su sai kuma suka ce albishirin ku jama'a, ko muna raye ko ma raye. Nan gaba za a koma karɓar wutar NEPA daga Nijar. Nijar za ta dinga mai Najeriya wutar NEPA. Har su sai suka kawo dalilai cewa ko ba komai sun fi mu zafin rana, nan kuma zamani ya ci gaba, za a daina amfani da wutar NEPA ma ta ruwan. Za a koma amfani da sola ne. Kuma yanzu ba gashi ba na yi. To su sai suka kawo wannan, har wasu wawaye irin masu against ɗin su sai suke cewa shi ya san gaibu ne kaza kaza, ka san irin wannan. Har nake cewa to kaga ƴan uwan masu zagin wasu daga cikin gida ya kamata su rinƙa la'akari da wannan. In kana ganin wani ne ko wani ƙadari ne yake cewa, balle ma ai ba mai cewa yana da wani girma ko, su ne suke ganin cewa wannan abin da wane yake a sannu sannu, ko sai su ce za a yi wa sai kishiya. Wata irin kishiya? An yi wannan sun sai kuwa? Ko da yake tunda akwai masu cewa za a yi wa Allah ma kishiya, ai kaga girman ya yi yawa. An lura da sunan Ubangijin sosai mahalicci da waye da sauransu suna ganin za a iya. Da ce to kaga kamata ya su shagala. Yanzu sai bai fi ƙarfin yin abu ba, wasu su fito su yi kada lagabara can. To yanzu wannan ya kamata a ba kariya, ko kai ne a gida kai ma wani zai wani abu a cikin almajiran sai ya ce kada lagabara, kada lagabara. Ka tuna lokaci guda shi kan sai din in istiƙirari ne ba zai istiƙirari na ƙima da daraja a cikin al'ummar da muke a ciki. Yanzu ƙoƙari za ka yi ka samu masa da istiƙirari, ko kuwa kai ne za ka zo cikin gida kai ma kana wa wani irin abin da kuma a waje ake wasu ɗin misali. Kaga wannan abin ya dace ba ko? To sai suka kawo wannan batu cewa akwai batun aya jannatani a wannan saba'i ɗin. Akwai aljannatai guda biyu an yaminin wa shimalin, wanda aka kawo misali kamar a ce hanya ce ta wucewa in mutum yana tafiya dama da hagu. An nemi mana misali da dajin Falgore, in mutum yana tafiya zai je kamar abin da ya shafi Saminaka, ai za a shiga dajin Falgore kuma za a ga daji ne, za a shiga dama da hagu ko ina kuma ba iyaka nisan tafiya. To su wancan jannata ne ɗin gaba ɗaya a abin nan ne, lambu ne. In ka shiga ciki duk wani abin da ɗan adam yake buƙata na ci gashi nan, kuma ba sai ka yi nisa ba. A bakin hanyar da yake tafiya za ka iya tsinka iya abin da yake buƙata, kuma kowane nau'in kaya ne kake so. Ƙasa sai ne wannan saba'i ɗin, ko in ce kamar Afirka ɗin. Shi kansa dajin Falgore ai kaga an ce ya haɗa Afirka da duk ba inda bai zaga ba. To muƙaddara a ce cikin dajin Falgore komai akwai, kuma ba na sayarwa ne. Tuffa ne, dabino ne, wane ne. Kawai sai dai lada na a ihtiyazi, wanda ya je ya tattara nasa yanzu shine ya zama nasa. In kaga abu an tsinka, in mangwaro ne, in tufa ce, in dai ka ganta a tare, ai kaga ba ita ta zo ta haɗu ba ko? Wani ne ya tara, to nan ne kawai zai haramta ma ka taɓa, domin mai wani ne ya zo ya tattara shi. Sai ka jira in saya za ka yi, ba sai ka sha wahala tattara ka ce ina mai wannan. Amma in ba haka ba, dan ka shiga za ka tsinka a kanka a ciki ba mai maka magana. An lura? To haka aka samu wannan jannatai ɗin guda biyu, an yaminin wa shimalin, kuma doguwar tafiya ce tsakanin ƙasa da ƙasa. Yanzu idan wannan lambun ya haɗa mu tun daga Afirka gaba ɗaya ce ya zagaye, ai mun zama 'yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Misali kamar inda Allah ta'ala yake cewa ɗin nan ya ba su ikitirani na kusa, in muka yi gaba za mu ji ƙarin aya. Ya ce ya ba su jannatai ne guda biyu, kuma a cikinsu ya ce musu kulu min rizqi rabbikum mashkurula.
Ku ci daga arzikin ubangijin ku, bauta masa. La ilaha illallah. Ba noma, ba wahala abinci, in dai gidanka za su daure ba sai sun tuƙa tuwo ba. Ba ruwanka da wani, kawai dai ka ɗau buhu ka shiga cikin gona, kuma in ka shiga har rogo da doya sai ka samu. Jannatai ne ce komai akwai a cikin ta ai. Lambu ne ko dankali na Hausa ko na Turawa, duk abin da ka shiga akwai. Waye yake shiga ya nome? Allah ne ya ga dama yayi abinsa. Ka gani ko? To sai ka je ka ɗebo ka kawo gida. Sai ya ce ku ci ku sha ku gode wa Allah. A nan godiyan Allah tana nufin abu dokokin Allah. Ya ce gari ne wanda Allah ta'ala ya azurta ta da rashin babu, shine baldatun tayyiba. Yasa ake cewa da tsaiba tsaiba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda in ka zo komai tsaf, ba ka da wata wahala. Wa rabbun ghafur, sannan kuma ga ku da Ubangiji mai muku rangwame. A gani ko? Balla ce tayyibatun, ku ci ku sha komai halal, kuma sannan gobe kiyama Allah madaukin sarki ya muku alƙawari, shine ma'anan wa rabbun ghafur. Sai ya ce fa'aradu fa alzana alaihim saylal arab, sai suka bijirewa Allah, suka yi bin dokokin Allah, sai muka turo musu da sailal arab. Sailal arab satin da ya wuce mun yi misali, amma a ce ruwa mai karya gada, ruwa mai goce datse, duk ɗan ruwan da suka ɗan tattare ya zama kamar da madamai, duk suka balle. Da suka in dam ya balle, yaya gonan mu ta gero da dawa da shinkafa? Tambayi yan Jigawa ka sha labari, ya baya aka yi bara da ruwa ya ballo, kaga duk gonaki an rasa amfani ko? To shi ma Allah sai ya kawo sailal arm, ruwa mai karya gada, shine sailal arm. Sailal arm ranan ba mun yi magana madaru ba, madaru in ya zo yana sauka da kowa da awansa, wanda zai taba ka daban da wanda zai taba ni, da kasan ƙarin jini ne in za yi haka nan, na dabbobi daban, na koriyar fulawa, na baka, na fara, ruwan da zai taba ta in ta taso da fara, kowanne fa Allah tantancewa yake yi musu ruwa, na gyaɗa, na wake, na gero, na dawa, na kanya, na dabino, na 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 na. A lokacin da yake sauka ƙwaya ɗaya ne a madararsa, amma in aka zo in ya sauka ƙasa Allah raba shi yake daidai awon kowa. Kai wannan Ubangiji in ya je cike muku gobe kiyama ce ga abin da nake muku fa, ya kuke, amma ko kuma ga abin da kuke mu. Sai Allah ya ce da jama'a su tafi wuta, ai da kansa ma ya ce ya haƙuri kawai ma shi kenan. Allah ya ruga wuta saboda ya sha fama. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane rana cikin sha'anin kula da bayi. Sai zaman tana cewa wa'annan mutane da aka ce su bi dokokin Allah sai suka kangare suka ƙibi. To ta Allah ta'ala sai ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Sakamakon wannan aljannatai guda biyu na rikitiba, sai muka canza wannan aljannatan na rikitiba sakamakon wannan ruwa ya zo. Kamar wannan dajin da ake shiga ebo komai, aka ce ruwa ya zo, bishiyoyin ma da ke ake ganin kansu duk ya shanye su. In ya sati ɗaya in ma da masu ƴaƴa, ƴaƴan masu ruɓe sun zubo, na ƙasa kuma daman ba a batun su, ya laɓe kuma can sai ruwan ya janye. Ba abin da suka samu a ciki sai zawa ta yi ikulin khamɗin. Khamɗin shine abin amfanin da yanzu kuma ya riga ya isa. In shinkafa ce duk ta yi tsiro, in gyaɗa ce ta yi ganye, in doya ka tono ya ta yi buzu-buzu daga ta kusa zama saiwa, in menene shine ikulin khamɗin, abincin da bai da wani amfani ya yi isfaya kawai, yanzu ya fita daga al'adar da aka san shi shine. To sai ya zama tana cewa Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Wannan mun sakamako ne saboda sun butulcewa Allah, ya musu ni'ima sun yi butulu. Ya ce ga tsarin da za a bai, ce a su gaskiya in dai an ba su ne an ba su, in kuma ba haka ba kawai a janye. An lura sai Allah ya ce haka ne, to shikenan. Wa hal yujazi illa al-kafur, akwai wanda ake wa sakamako jaza'u sayyi'i, mummunan sakamako in ba butulu ba? Tambaya Allah yake jama'a. Akwai wanda ya kamata a yi mummunan sakamako in ba butulu ba? Sai butulu. Dan Fodiyo ba ya kafa daular Musulunci a Najeriya ba? Ba an ba mu labarin rikici ba wanda aka sha ba kafin zuwan mu wajen noma su gyaɗa su waye, ba ma batun nama ake ba ko kwai, nono wannan ya dai a kwaɓa ƙasa da shi, ya dai fatawa ya ce a rinƙa kwaɓa ƙasa saboda ya yi yawa an gaza shanyewa. Zinariya wannan da ake tonowa da ƙasa sai dai a yi a ƙera ta a ringa yin kwalliya jikin dawakai, dokin ma sai an rasa ina za a maƙala mar, a maƙala a goshi da kwiɓi da jikin shimfiɗarsa da wane ne da komai da cikin masallatai. Yanzu dubi kamar ire-iren Hubbana su Imam Hussein, irin wannan duwar watsin fa su ne aka je ka da an yi tayal da su a cikin bango, kuma da irin wancan ni'imomin dutse na jikin wannan masu daraja su ne za ka je ka tarar da an yi tayal da su a jikin bangon masallatai da kabarurruka da sauransu. Dukiya balli ɗayan ka ballo ka taho da shi Najeriya, sai mutum ka ga yana fasha da baki. An lura? To duk an mana wannan a lokacin ɗan fudu. Amma yana tambaya, suna ina? Babu? Muna ɗora akan abin da ɗan Fodiyo ya kafa? Yawwa.
Shine fa'aradu kuma ahlin Najeriya ko an ce Afirka su ma an sauka daga daular Usmaniya, Turawa suka zo aka bi su. An lura? To wannan shine abin da ya faru ga wa'ancan yan alƙaryu ɗin. Kuma Allah ta'ala ya ce bayan haka waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakana fiha, muka sanya tsakankanin su tsakanin kowace alƙarya wannan wanda muka yi albarka a cikin ta quran zahiratan, alƙarya zahira. Misali idan nan kamar wancan satin na mana misali, arewa muna tumatiri da albasa, bari in ɗauki iya ƙwaya biyu, muna cire su shanu da awaki da ake loda, an loda ina ake kaiwa? Kudu. Su kuma suna da me da me? A ɗebo manja da garin rogo da kwakwan manja da goro ko su ma a kawo mana. To sai muka sanya ƙuran zahiratan, muka sanya alƙarya mabayyaniya tsakanin wannan da wannan. Yanzu yanzu nan za ka ga kowane wayar ƙananta in ka ɗauka ko China ko kaza. Yanzu ga China nan, in ka abin a ce ma made in China, ƙuran zahiran kenan. In Najeriya tana wani abu bayan fo da slippers ko, to shi ma dai an je za a ce made in Nigeria ko, to shi ma ta zama ƙuran zahira a yanda ƙasar da wannan ba ce a daga Najeriya. Ya kai aka kawo abu boda dubu da take. To shikenan Allah ta'ala ya yi wannan ma misali ne Allah ya yi mana, shi ma ɗan gajere zan ɗauko. To sai ke ce mana tsakanin su ya zama wa qaddarna fiha sayr, muka taƙaice tafiya a tsakankani. Ai lokacin ɗan Fodiyo gaba ɗaya Afirka babu boda, duk daular Usmaniyya ce. Kaga an taƙaice tafiya. To amma yanzu ko fa bayan an rusa ta ɗin, bayan ni'imar ta gudu kuma aka zo aka nesanta tsakaninmu. Wai Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, Ghana ƙasa ce mai zaman kanta, kamar ƙasa ce mai zaman kanta. Yanzu in zaka tafi sai ka cika fayil ka je nan, amma wane ne ya ne kusa ta dawo nesa. Wa qaddarna biha sai da ku Allah ya ce mun taƙaice masa tafiya, ma'ana duk ƙasa ɗaya ce yanzu kan ma ai ma sai da yawo da waye duk da ake yi, wanda sai da yawo za a yawo. To yanzu a lokacin ɗan Fodiyo duk babu wannan. An lura? To ana mana misali ne da wa'ancan. To mu tunda muna da mahallin practical shine za mu auna mu gani. Da Afirka nan gaba ɗaya daular Usmaniya ce, ba wani raba-raba da aka yi mana. To daɗa sai Allah ta'ala ya ce mun taƙaice tafiya tsakankanin su, sai rufi hala yariya, ya ce ku yi ta tafiya a ciki ba dare ba rana, shine layaliya wa ayyama, dare da rarai, jam'in layali jam'i lailin ne, ka gani layaliya jam'i ne na dare, wa ayyama ayyama shi ma jam'i ne na wannai. Ba dare ba rana, dare duka da dama sai ka kai ƙarfe 1 dare a nan sai a tada mota a ce ina za ku yi, ce wallahi za mu dan tafiya mai ne da yake muna so in Allah ya yarda mu yi azhar a can, to Allah ya tsara hanya. In aka kama hanya ba a jin komai. An lura? Amma yanzu ko ba waya mai ba, ba da Kano ba, daga Katsina kawai da magariba ta yi kace za ka je Jibiya, to nisan ya ɓaci. Yanzu nisan ya ɓaci daga Katsina kawai, ka gani ko? To shine sai ya ce Allah ta'ala ya ce ku yi tafiya a cikin ta ba dare ba rana, aminina, kuna cikin kwanciyar hankali. Mota ta lalace muku a daji, kowa ya samu tushen gindin bishiyar da yake so ya kwanta, ya aje hulu a ta bacci ba tunanin komai. Amma yanzu ko da mota ta tsaya a wani dajin zaka ga duk fitsari ya kama mutane. Ya kowa yana leƙe-leƙe na ta hanki ana inna lillahi, direba ka san hanyar nan ba kyau, ai ba a tafiya da irin wannan mota irin wannan ce to jama'a ku yi mana shiru, gyaran nan ko da mu na to i sauri ku taimaka ma jama'a, inda wanda ya iya gyara ya taimaka direba, amma za a ba wajen nan akwai aminci? Babu. Wata rana an ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kunci yawa a Madina irin wannan yan to bari mu ce yan kidnappers din su ma ka ko da barayi, yana jikin Ka'aba, wani wasu sahabbai suka ce ya Rasulullahi yanzu wannan abu za mu samu canji, ce za a samu canji. Sai ka yi tafiya tun daga garin Makka har Sana'a, ka gani ko, da buhunka na nerori, ba ka jin tsoron komai alai ko, da kuma awakinka gaba gare ka, ba ka tsoron komai, sai dai ko in kura, kai kuran ma ba ta taɓa ka ba, amma ba ɓarawo. Kamar yanzu a ce tun daga Lagos ka goyo a bayan gwab buhuna nerori, naira ce ga nan zalla, har a zo wani gidan mai ka faka ka sha mai ka tsaya ka ci abinci, kuɗi ne a ce kaga wannan kuɗi ne, an lura a ce wannan kuɗi ne, amma ba mai taɓawa. Me yasa? Saboda ana cikin am na rayuwa. An lura? To sai ya zama Allah ta'ala ya yi musu wa'ancan 70 ɗin su suka jawo mana. To don mu gane 70 ɗin su ma su alƙalya ce, shi yasa nake kawo mana misali da mu, kuma alhamdulillah akwai practical. To sai manzo Allah ya ce musu za a yi tafiya a haka cikin aminci, kamar yanzu Najeriya ita ma za ta dawo haka. Ka gani ko, za ka sa yadin ga mai shara-shara, ka sa in dubu dubu a jihunka da gefe da gefe, ga wayarka a hannu, ƙila ma wayarka kana iya ɗora ta a cikin Yan raga ta gaban babur ɗinka ko kariya ka ɗan makale ta bayan littafi, waya mai tsada, ka je a shiga gosulo a ta tafiya haka je duk inda za ka je. Mun gani a Istanbul da za mu je Karbala. A airport muka ga an Malam Sani, Alhaji Sani mai magani, shine na fara gani ya ji wannan irin wannan wayar tasa. A titi ba kamar yanzu ba ya dan nesa ne, kamar cikin kasuwa Sabon Gari misali, a ce kana shiga bakin ƙofa farko za ka je kasuwa za ka yi sayayya ka fito can ciki sai ga wani socket ba komai, sai ka zaro wayarka sai ka manna caji sai ka wuce, ba wani kawai ajiya ba komai ba. Haka na ga Alhaji Sani mai magani yayi a cikin tasha, na ga ya jona waya da ce Alhaji Sani ba wai ka bace wani, ya ce duk ba ka ga wayoyi a nan ba ga sanan. Na ce a to ya aka yi, ya kyalkyale da ya tafiya sa. A kawai na zama ɗan garinmu, na dinga zaga ina gani dai, na dinga mai ce kai wallahi aka gani wayoyi ne da manne na mutane a titi. Ƙarshen aminci kenan. To za ta dawo haka Najeriya duk da sharrin azzaluman mahukunta. Ka san an yi alamu an ce a juma'a da za ta yi kyau ko daga Laraba ko yawwa, al'ummar da za ta yi kyau tun daga farkon motsinta, farkon ɓuɓɓugo da take, farkon harkar nan ya ake gani yan uwa, ko kuɗi ne aka zuba sai dai a ce wani ya zuba da kuɗi a faɗa a lasifika, an lura. Amma a bayan waƙi'an nan sai aka kirye ɗin wasu mutane, wasu matasa, ka gane, wanda daman su ba su da tarbiyya. Ko satin da na shiga Nijar, wani matashi da yayi yake ba da labari, an yi shekara 1.5, ɗan ƙarami ne kuma sunansa ma irin sunan manyan a cikin a'imma ne. Ina jin ƙila cikin ƴaƴan uwa sun ɗan ɗauki haya, tunda sunansa daga cikin sunan a'imma ne. Ya ce shi baya harka, amma an yi training ɗinsu kuma a nan garin an yi shekara 1.5 ana training ɗinsu, kuma aka watso su cikin ƴan uwa, musamman ranar mazahara. Aikinsu kuma su bin gefe. Amma ya ba da wani misali, ya ce su ba sa rabo da headphone a kunnensu, kuma position ɗinsu ana yawan cancanza su. Mutum yana in ya ka daɗe a gun da aka saka kai minti 15, sai wani ya zo ya tsaya wajen, kai kuma ka canza wajen. An lura, ya ce aikinsu kawai shine irin ƴan wa'annan abubuwan, sai kuma batun zagin su Malam Yakubu da su manya ne bayan Allah haka dai. An lura, ya ce su aikinsu kenan. Faɗi yake a wani waje suke je suke magana a Nijar ne da na shiga, a gane ko. To shi ɗan Kano ne, sai suka je, sai yake ba da bayanin yadda aka ƙage su aka zuwa a Kano suke abin da suka ga dama. To kaga wannan ai kaga ala wani abu ne, jahiliya ce ta yi wai dan ta ƙaryata sai ta ƙaryata koyarwar sai. Amma tambaya jama'a, waye a cikin mu nan zai iya ɗauka kayan wani? Almajiran sai sannan ko ba sa nan? Yawwa, to su ma yanda aka zubo su bayan waƙiya haka za a waye gari yanda ka san kakar faru, a waye gari wata rana kamar abin bai faru ba cikin yan uwa.
Ko jiya na je na kunduma ashar akan kwana. Za mu shiga masallacin idin nan.
Yawwa, ka ji ko?
Muna zuwa daidai da dakta kunduma ashar.
Ka ji ko?
Wallahi.
Ka ji ko? Ka gani ko? To irin wa'annan kaga shine musibu ne. To la juma'an da za ta yi kyau ita ce wannan harkar. To wai sai suka zubo a cikin mu yanzu. Ka je guri ka dan aje, musamman dai Abuja nan Maraba. Ka an raba mutane da kayansu a Maraba da yawa. An lura?
Gaskiya.
To amma haka tarbiyya harka take da ma? Kaga ba haka take ba. To kaga suke wai su ƙaryata wannan fatan da ake da shi. Duk wani abu da kaga ana yi na lalaci a ƙaryata al'umma. Yanzu kai in baƙo ya zo wajen wa'azi an ce wajen yan baraza lafiya lau, ya saki baki ga wayarsa yana shan wa'azi, wani ma wa'azi ya ce kai ashe wajen yan baraza ma sata ake waya an ɗauke ta, gobe zai koma zai. To ma'aikata ne na musamman aka zuba, dukkanin su 'yan sanda ne. Duk ɓarayin cikin harkar nan 'yan sanda ne. Kila su ce bari mu kamo shi mu ji uban waye ya gaya mana, ya ce ba ma sai ka gaya mana, uban ku ne ya gaya mana, amma ma ya ka kama ni ba.
Ƙara lafiya.
Duk wani ɓarawo ko mai zagin malaman mu dama sai ya faɗa. A daina rama zagi da zagi, daina za mu gane wanda ba tare da mu yake ba. Ko ba ku lura ba? To kaga irin wannan kenan, wai dan su ƙaryata wannan siru layaliya wa ayyaman aminina, ka sake ba dare ba rana a cikin yan uwa lafiya lau, ba wani abu na ga zaka ji an ce ya bata. Amma yanzu abin ban mamaki al'amari ya ɓata ne. To jama'a albishirin ku zai wuce, domin su wayannan mutanen Allah zai saka musu annoba. Na ɗaya annoba to nan asiri, su kansu su dinga faɗa. Wani in ya buɗe baki bai faɗi wata magana sai ka sha mamaki, ya ce ya yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani ma ya ce astaghfirullah, sun tuba. Yawwa, to kamar irin wannan gagani daɗa. To wannan kenan. Sai ke ce mana a faƙalu, sai suka ce rabbana ba'id baina asfarina. Yanzu bayan wannan abubuwa sai suke ce Allah su ya nesanta tsakanin tafiya. Kamar Afirka sai su ce a yanyanka su, misali a ce wasu ne sai kawo Kamar zuwan Turawan mulkin mallaka da suka zo, su da umarni 'yan Najeriya ne aka yanka kamar da Nijar da Ghana da waye da waye. To su wancan da kansu suka ce Allah ya nesanta tsakanin tafiya tsakaninsu. Ba'id baina asfarina. Ana kawowa cewa garuruwa ne kusa da kusa, kusa da kusa, kusa da kusa. In ka tashi daga wannan zuwa wannan ba wahala, daga wannan zuwa wannan ba wahala, ko wani kilomita wani bai kai ba, wasu malaman suna kawowa. Kuma Allah ya musu ni'ima, ka gani ko? Sai ya zamo daga baya suka ƙibin Allah da ya ce musu shine ya kusanta wa qaddarna fiha sayr, sai suka ce ba irbai da asfar, mun taƙaice muku da biya, suka ce a nisanta ta, a mai da gari. Kamar yanzu daga nan Kano zuwa Bichi ya kai kilomita nawa? Bari mu kaddara ya kai 70. To sai su ce a mai musu da shi 700, kuma Allah ya mai da shi kilomita 700. Daga Kano zuwa Zaria kilomita 130 ko da nawa? To su ce a mai da shi 300,000, sai Allah ya mai da shi kuma haka. Ba zai gagara Allah ta'ala ba. An lura? To sannan kuma wannan shine haƙiƙiya. Akwai abin da masu Arabiya su suke cewa istara mujaziya. Nesantawa shine kamar yadda na ce mana yadda ya Katsina in zaka je Jibiya, a yafi nisan lokacin Daular Usmaniya da ya Kano ka ce zaka je Yamai. Nisan yanzu da tashin hankali za a shiga da ɗarɗar. Daga Katsina zuwa Jibiya ya fi daga Kano zuwa Yamai nisa yanzu. Shi ma ba'id bain asfarna ne. Me ya jawo wannan? Saɓawa Allah, kaucewa daga kan tabarkin Allah. Mun saba duk abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi, an canza. Mai gyara ya zo an ce bai isa ba, yawwa ba isa a koma ba. Mu za ka wai su za a maiwa da hannun agogo baya, to shikenan ku sa shi ku ta tafiya da shi a gaba. To sai Allah ya ce fa qalu ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum. Allah ta'ala ya ce suka zalunci kansu, ma'ana sai kama sabo. Batun cewa in mutum ya ce ba za a yi ba duk abin da za ka yi ka yi, to shine wa zalamu anfusahum, sai suka kama sabo kawai, suka ci gaba da yin abin da suka ga dama. Kuma fa ja'alnahum ahadith, Allah ta'ala ya ce sai muka mai da su labarai. Yanzu ba yanzu muna magana Daular Usmaniya ba, kaga ta zama labari. Haka nan abin da aka yi lokacin abin da ya shafi a mutanen baya din lokacin manzo Allah, mu yanzu shi ma zama labari. Domin menene? An sauka daga abin da manzo Allah din ya kawo. Mazzaqnahum kullu mumazzaqin, muka cakuɗa su iya cakuɗawa, muka saka su cikin cikumurɗi iya cikumurɗe, suka cikumurɗe wani mutum muka cikumurɗe kamar yanzu Najeriya ai. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, an kekketa Najeriya iya ketawa. Yanzu iya Najeriya kawai local government nawa muke da ita ko state state ɗin mu da. An lura kamar yadda lokacin da aka taɓa cewa za a raba Nijar da sai dai ce mu da za mu haɗe kuma wanke batun ma. Ayin daula ta haɗu ma duk tafiya za a yi. Sai sun taɓa shiga yankin Nijar ana tafiya ce a tsaya nan. Ya ce to nan ne Turawa suka binne tukunya da gawayi. Wai shine iyakan mu da Nijar, amma za mu tone mu baje mu haɗe iyaka yanzu. An lura? To irin wannan abin da ya faru a baya gashi yanzu ƙiri-ƙiri muna ganin sa practical a cikin mu. To darasi ne wannan aka ba mu na wannan al'umma, kuma ko yanzu halin da muka shiga mu ma ai ba mu gaza da saba'i din ba. Kamar yadda nace mana mu kira kanmu da abin da ya shafi Hausa Fulani, shi ma dai Turawa ne suka sa. Bari in ce kawai dai Afirkawa. Mu ma gashi Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi aiki, kuma an zo an sauka da kan aikin ne, kuma ana ganin aika-aika da take faruwa a yanzu. To shine darasi. Ya Allah ta'ala ce maka mai da su labarai wa mazzaqana kullu mumazzaqin inna fi dhalika laayatin. Nan akwai ayoyi li kulli sabbarin, da duk wani mai yawan haƙuri wajen bin Allah, shine sabbar, mai haƙuri wajen bin Allah, abin da ya ce a yi yayi ko mun wahala, abin da ya ce a bari duk daɗinsa ya bari. Shakuru, kuma mai godewa ni'imar Allah ta'ala. Ita kanta ma samun mai shiryawa, to bin mai shiryawa sau da ƙafa shukur ne, godiya ne ga ni'iman Allah Maɗaukakin sarki. Saɓawa mai shiryawar da Allah ya samar muku, shi ma kuma har wala wannan haɗari ne mai zaman kansa. To Allah ta'ala ya ce mana aya ne wannan ya yi mana ga mai haƙurin saɓan Allah, ya ba Allah abin da ya ce, ya gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi ta gonakin nan ne, jannatai ne, ko kuma jagora ne muke da shi. Kamar yanzu Allah ya mana ni'ima, to in muka ba jagoran mu to mun gode ni'iman Allah. In muka tsaya wasa to Allah ta'ala zai yi irin wannan abubuwan da yi. Haka ne ko? To sai ce da suka yi haka suka ce a nesan ta tafiyar bin Allah ba za a yi ba, in dai dan yayi wannan ne yake musu gori. To sai Allah ta'ala ya ce mana walaqad saddaqa alaihim iblisu zannahu. Iblisu ya gaskata zannahu, zatansa, zuciyarsa, abin da zuciyarsa ta raya masa zai iya halakar da su, sai ya gaskata rayawa zuciyar.
Amma da ta raya mai da ce kai anya zai yiwu. Amma da suka yaga suka sauka suka bata da Allah, komai ni'imar ta gushe. Sai Allah ta'ala ya ce sun gaskata wa Iblis zannahu zatansa da su, fattaba'u sai suka bi, illa fariqan, sai wani dan ɓangare minal mu'mini daga mu'minai. Kun ga wannan magana ce babba, amma na isti'ara ne da saba'i, amma magana na kaco kaf tana magana ne akan wilayata amirul mu'minin. An lura ni'iman Allah ce, a gani ko? Ni'iman Allah ce, Allah da ya samar da amirin, da an bi Imam Ali duniya fa yanzu babu talaka, ba talaka. Kuma za mu ƙara gani a gaba, tunda inda yake ce mana sai fariqan minal mu'minin, yan kaɗan daga cikin muminai. Su waye muminai? Me alamar mumini? Me alamar munafiki da kayiri? In Ali, ka gani ko? To saboda haka wa ma kana lahu alaihi min sultan, shi kuma Iblis ɗin nan bai da wani iko a kansu. Iblis na ɓoyan bai da iko a kansu. Iblisu shaiɗanin nan da muka kawo wanda suka je masallaci ranar wafatin manzon Allah Masjid Quba da Imam Ali, to wannan shine ai Iblisin manzon Allah, wanda manzon Allah yake cewa shaidani na yafi na Adam. Kaga shi na Adam yana gaibu, na kuma fili yake, yana da jiki, yana cikin al'umma, yana kawo ra'ayi in ne magana ya kawo. To shi ma rayawar da yayi da kuma fatinsa da ya cewa wannan wasici da manzon Allah ya tsam ba za a ba, har lokacin da ya ce annabi ya taɓu ka a bashi takarda ya rubuta wasici, an lura ya ga an yadda. To saddaka alaihim ko Iblis zannu, sai ya ce kai ashe mutanen ma za a iya duk wannan abin da ya yi a gaban su, ashe zai iya canza. Ya zo ya kashe sai da Zahra, ya gaba abin da aka ce. To saddaka alaihim Iblisu zannahu fattaba'uhu, kuma suka bi shi, suka bi shi abin da ya tsara. Har wanda aka ƙwace matsayin Imam Ali aka bashi na farko, shi wannan shaidan din shi ya fara dora shi. Da ya abin nan ya ga dai da alamun kamar zai bashi matsala, sai ya shahadantar da shi, shi ya kashe shi, ya ɗare. To kuma da yake komai da lokacinsa, shi ma da tasa ta zo kuma daɗa, amma shi ya tafi ya yi wasici. An lura? To daɗa wannan dai shine alal aƙalla abu, kuma shi ɗin aƙalla sai da ya sa wanda ya fara ɗora ɗaya ya wasici da shi ai, in bayan ya tafi wani sun ce annabi bai wasiya ba, amma shi nasa da ya sa sai da ya wasici da shi. Aka ce to kaga wannan ya fi annabi tunani kenan ko? To shine ya ce ka faɗa saboda ka a zo ana rigima, kuma ya faɗa. In bayan ya faɗa kuma ya faɗa masa ya kashe shi. A gani ko? To wannan duk ayoyi ne ake kawo mana a saboda mutane ya zama mun shiga hankalinmu. Sai yake ce amma fa ma kana alahu alaihi min sultan, bai da wata hujja, aya ko hadisi inda manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha dadash maulahu Allahumma wali man walahu alfa. Duk masu masa ba su da wata hujja illa ido a rufe. In kuma akwai muna jira a kawo mana, mu kuma ga mu kuma muna da hujjoji. Na ɗaya kenan sultani na hujja ko kuma barazana, alhali ma rago ne. Shi kuma Imam Alfa sarkin yaƙi ne, mayaƙi ne na bango. Shi kuma wancan bai taɓa gaɗe wani gwarzo namiji ba tun da yake, amma da ya kashe mata da yawa. Ya yi kuma khatama da kashe sai da Zahra salamullahi alaiha. Ka gani ko? Ya yi khatama da kashe sai da Zahra salamullahi alaiha. To daɗa wannan shi ma sultani ne, hujja. Ka gani ko? Illa lina alam, Allah ta'ala ya ce wannan ya faru ne dan mu tantance, ba dan Allah shi bai sani ba, a'a dan wanda bai imani ba, lina alama man yu'minu, dan magana mumini bil akhirah, wanda ya imani da lahira, mimman huwa min hafi shak, daga cikin wanda su kuma suna da shakku, suna da ja. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, amma Ubangijinka dama ya san komai, ya san mu'minan tun daga farko, ya san wanda daman su ba mu'minan ba ne ba. Ya yi wannan ne dan adala na Allah, adalci. Sai ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. To yanzu an zo lahira, kuma wanda kuka zata shine halifan annabin, wanda kuma ba annabin ne ya ce ba. Walidu alladhina za'amtum min dunillah, kuma wanda kuka raya shine babba.
Alhalin girmansa ba daga Allah ba ne ba. Min dunillahi ana kawo cewa ku kira wanda kuka bautawa ba Allah ba. Eh, ita ma gaskiya ce. Yanzu bin jagora ai bauta Allah ce ko? Yawwa, man yuti rasula faqad ata Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum da sauransu. In ka bi wanda Allah ya ce abi, Allah ka bauta. Yanzu annabi Adam ba sujuda aka yi ma ba? Da wa ake bautawa? Ba da sujuda ake bauta Allah ba? Amma ce usjudu li Adam. Da aka yi sujada Adam aka bauta? Allah aka bautawa. To saboda haka wanda kuka bi min dunillahi ba daga Allah ba, ba Allah ne ya ce abu ba. Aka ce Allah ta'ala ya ce ku kira su su taimaka muku. Yanzu ba ana wajen neman taimako ne. Ko yanzu a Najeriya ku kira su Tinubu su ba ku gudunmawa su tsamar da ku daga masiba. Ko yanzu Allah ya ce sai da addu'a za mu rinƙa yi, ya ba mu addu'a. To je ka Tinubu ya baka wurdi maganin talauci. Ko zai baka? Ga dai wuridin ne ya raba jama'a, an yi wuri wuri. To Tinubu ba jagora ne daga Allah ba. Kilo ne ce Allah ne ya ba shi mulki. Fir'auna ba. Yawwa. Almulku liman qahara ne yanzu ake yi. Ba ku ji ya faɗi kuɗin da ya kashe ba da zai hau mulki. To ba Allah ne ya naɗa, wanda Allah ya naɗa ɗin suna nan. Bayan Allah wanda ya yarda abi. To ta gunsu ne ake neman mafita. Yanzu ka je ka ce zai sai ne mai mafita, zai ce ma a zo abu Allah. Ko kullum magana kenan. Me mafitar Najeriya? A dawo ga hanyar Allah. Yawwa, su tunufa a yi dimokuraɗiyya, a inganta dimokuraɗiyya, kuma ga ana ta ingantawa ko? Kuma ta inganta. Eh, dimokuraɗiyya ta inganta. To shine yake cewa qul ud'u allazina za'amtum min dunillah. Sai ya sa mana waƙafi amma nasuli, kuma waƙafin ya dace. Domin Allah ya ce ku roƙi ko ku kira ku nemi mafita ga wanda kuke bi wanda ba Allah ne ya ce abu ba. Ya ce la yamlikuna mithqala dharra, shi kuma bai mallaki ko daidai misalin ƙwayar zarra ba. Fis samawati, sararin zamaniya, wala fil ardi, balantane na ƙas. Malakutiyar ƙasa a wannan aya tana gwada kamar yafi na sama kenan. Amma Imam Ali ya ce saluni qabla an tafiqiduni, yana taɓa cikinsa. Ya ce musu na rantse da Allah na san hanyoyin sararin samaniya sama da yadda na san hanyoyin cikin Madina. Na san hanyoyin sararin samaniya sama da yadda na san hanyoyin garin Makka. An tambaye shi? Ilimin yanzu yana ina? Yana wajen yayansa. Ko an ce na Shehu dan gaskiya aka yi ko? Ina kuɗi yake? Ya ce kuɗi suna inda da roba a cikin sawa taya. Yanzu na ilimi yana wajen waye? Ilimi yana hannun Imam Ali da iyalan gidansa. Har yanzu ilimin yana nan. Kuma masanan suna nan. Amma me yasa ba za a zo a tambaye su su faɗi mafita ɗin ba? Sai ake bin wa'anda la yamlikuna mithqala dharra a cikin ilimi na malakutiya ta Allah madaukakin sarki. Fis samawati, sararin sama, wala fis sama wala fil ardi, ballantane na ƙasa. A'a, wannan wala ɗin ita ta afdaliya ce, ballantana ilimin ƙas. Yanzu duk wanda ya rasu ina ke tura shi? Yawwa, ka gani ko kana iya cewa ba san abin da ya shafi wuta ba, ba san aljanna ba. Shi ma haka in ka fasara nan, wa ma lahum fihi ma, kuma ba su da a cikin tsakanin minnan sammai da ƙasai min shirkin abokin tarayya. Ma'ana ba su da wani da suka isa su ce masa wannan shi ma duk abin da Ubangiji ya mahalicci yake yana yi. Akwai? Ka gani ko? Sannan wa ma lahu minhum min zahirin, shi kuma Iblis da aka bi bai da mataimaki daga cikin su, bai da matallabi shi ma daga cikin su har wala yau. Ko ta ko ina ɗauka ba su da wani shariki na Allah. Ma'ana bayan Allah da ya aiko annabi Muhammadu ya ce ina ɗaya Allah da Allah yake cewa lauka da fihi ma alihatu la fasadata, da iyayen giji rututu, to da nizami ya lalace. To ba su da shi balle su kira shi. Shi ɗin kuma wannan ɗin da ba shi ɗin cikinsu kuma bai da wakili, to ba ma shi balle a samu wakilinsa. Yanzu mutum ya zo ne ya ce shi ne wakili, ya faɗi sunan wani mutum, ce to a ina shi kuma, ce a ba ku san wani ba, ai kaza kaza kaza, ai ƙarƙashin wakilcinsa na zauna.
Sai aka biyo aka ji ai shi wannan ma ba a yi shi ba kwata kwata. To wannan me ma'anarsa? To wannan ƙarshen mubalaga na Allah kenan. Ya ce mana ba ma wani abokin tarayya tare da shi. Ballanta ne a ce wannan Allah ne ya turo da wani annabin ya zo da wakili ba Ali ba. Saboda haka ƙarƙashin umarnin wancan Allah ne. In ma wannan Allah naku da kuke ji da shi ya hana su wuta da aljanna ko ya hana su shiga aljanna, ai shi ɗayan ya ba su. To babu. Ba shi balle kuma daga cikinsa a sami zahirin mai ba shi goyon baya, mai tallaba matsa a bisa gudanar da abin da ya shafi a bayinsa. To wannan alal aƙalla shi ne ɗan kaɗan, a yi haƙuri. Na san mun ɗan jaya da yawa, amma dai sai ya fi ɗan ganewa ne abin da ita Saba'i ɗin nan take nufi. Ko mutum sai je ta buɗawa ya gani, in mutum da akwai ma'abuta bahasi, in mutum ya ji wannan sai je ya ƙara shiga bahasi ya auna me Saba'i ɗin nan da aka kawo. Sakamakon su sun ƙi biyayya ga Allah bayan ni'imar da ya yi, kuma rasul da aka aika masa suka ƙi masa biyayya. Ka gani ko? To rasulullahi zai iya zama annabi ko wakilin Allah ya jefa ruhi na imani a ƙirjin wani ya miƙe yana wa'azi, shi ma ko da ba a masa wahayi, amma wakilin rasulullahi ne. Tunda kamar manzo Allah ya ce ballighu anni walau al ulama warathatul anbiya. Ka gani ko? Duk akwai irin wayannan malamai su ne magada annabawa. To wakilul wakil kal wakil. Saboda haka in ka karyata kuma da annabi mutum yake jayayya. Yanzu kamar haka a matsayin mu na wanda muka ce mun yarda da abin da suke yana kira ne zuwa tafarkin manzon Allah, kaga kana ja da shi, ka ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Risala ka yaƙa kawai, bari in ce in ka yaƙi malam Zakzaki, risala mutum ya yaƙa, kuma tun daga Muhammad Rasulullah zuwa Adam. To kaga mutum sai ya taka a hankali, ba abu ne wanda ake yi ko gadara ko wani abu, harka ce ta karatu. To Allah ta'ala ya ƙara ganar da al'umma annabi Muhammadu, ya taimaki Said akan maƙiyansa na waje da na cikin gida. Hamma mu mabiyansa ɗin Allah ya bashi nasara a kanmu. In sai da ya nasara a kanmu to mun dace, in sai da bai nasara a kanmu mun yi asara. To Allah ka nasarantar da sai da kanmu, al'umma annabi da iyalansa, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajatu. Insha Allah yanzu za mu yi.